Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je ministan tsaron Jamus ya ce ci gaba da kai hare-hare da Rasha ke yi a kan Ukraine zai yi cikas kan yarjejeniyar zaman lafiyar da ake so a cimma. Farashin dala Amurka ya karye a kasuwannin duniya kan halin rashin tabbas ɗin manufofin shugaba Trump. Gwamnan jihar Borno Najeriya kuwa ya gana da manyan hafsoshin tsaron ƙasar sakamakon dawowa hare-haren Boko Haram.
An samu nasara a da a wajen yaƙin Boko Haram, amma yanzu saboda matsalolin da ake samu, hankalin sojojin Najeriya ya koma arewa masa yamma.
Hukumomi a Najeriya sun ce za su yi amfani da fasahar zamani domin magance matsalar safarar mutane. Kowane hali mutanen da aka yi safara ke samun kansu a ciki?
Abin zai baka mamaki yadda ake cin mutunci da cin zarafin mutanenmu idan sun je irin waɗannan gurin. Da yawa wasu waɗanda mata ne ma an musu fyaɗe, mutanenmu ana musu roman baka ne, a ce musu za a ba su aiki ko za su samu kuɗi, ana samun kuɗi.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Ministan tsaron Jamus ya ce ci gaba da kai hare-hare da Rasha ke yi a kan Ukraine na nufin da wuya a cimma yarjejeniyar zaman lafiya a yanzu. Boris Pistorius na waɗannan kalamai ne a taron ministocin Turai da ake gudanarwa kan Ukraine a Brussels.
We should do what we have to do and we can do.
Ya ce mu yi duk abin da muke ganin za mu iya yi, don haka a yau nake sanar da ƙarin taimakon soji ga Ukraine daga Jamus da suka hada da tsaron sararin samaniya da tankokin yaƙi. Sama da ƙasashe 50 suka halarci wannan taro, amma sakataren harkokin tsaron Amurka ya shiga taron ne ta intanet. Farashin dala ya karye akan manyan kuɗaɗe a kasuwannin duniya yayin da aka shiga rashin tabbas sakamakon manufofin shugaban Amurka Donald Trump na kasuwanci da ke haifar da fargaba tsakanin masu zuba jari. Farashin dala ya yi faɗuwar da ya jima ba a gani ba a shekaru kan kuɗin Switzerland, haka ma ya yi ƙasa sosai kan kuɗin euro. Sannan wayewar garin yau farashin zinare ya kai matakin da aka jima ba a gani ba, yayin da 'yan kasuwa ke lalaban neman kadarorin da za su iya siya domin kaucewa asara a wannan lokaci na rashin tabbas a kasuwannin hannayen jari a duniya. Mahukunta a Najeriya sun haramta wa kafofin yada labaran watsa wato sun haramta wa kafofin yada labaran ƙasar watsa waƙar da ke caccakar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hukumar da ke sa ido kan kafofin yada labarai NBC ta ce waƙar da mawaƙi Idris Abdulkarim ya yi mai taken "Tell Your Papa", wato ka faɗa wa babanka, bata dace ba kuma ta saba ka'idar da'a.
Tell your papa, she, tell your papa country hard. Tell your papa, she, tell your papa people they die. Tell your papa.
Waƙar kenan da ke kira ga ɗan shugaban ƙasa Sheyi ya faɗa babansa cewa 'yan ƙasa na mutuwa saboda matsin tattalin arziki da matsalar tsaro. Tun bayan hawansa mulki shekaru 2 yanzu, tsare-tsaren da Bola Tinubu ya bijiro da su ta fuskar ko in ce ta na wato tsare-tsaren da shugaban ya fito da su na haifar da matsin tattalin arziki da kuma hauhawan farashi ga tsadar rayuwa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi Allah wadai da yawaitar fyaɗe kan ƙananan yara a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. UNICEF ya ce kashi 1 bisa 3 cikin mutane 10,000 da aka yi fyaɗe da cin zarafinsu a watanni 2 na farkon wannan shekarar ƙananan yara ne. Gwamman ƙungiyoyi ɗauke da makamai ke yaƙin ganin sun iko da ƙasar mai arzikin ma'adinai. Ƙungiyoyin kare haƙƙi sun sha bada rahotannin fyaɗen gungu da ake zargin 'yan tawayen M23 da Rwanda ke taimakawa a har-haren da suke kaiwa Congo. Shugaban hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya roƙi Amurka da sauran ƙasashen duniya su taimaka wajen alƙawuran kai agaji ga mutanen da yaƙin Sudan ya ɗaiɗaita. Filippo Grandi da ke ziyara a gabashin Chadi ya faɗa BBC cewa ana fuskantar ƙarancin abinci, kuma hukumar ba ta da wadatattun kuɗaɗen haƙo rijiyoyin burtsatsai domin samar da isasshen ruwa da ake buƙata.
These people need everything, need shelter, need medicine, need food.
Ya ce waɗannan mutane na buƙatar komai, suna buƙatar abinci, matsugunai da magunguna. Sannan ya ƙara da cewa 'yan gudun hijira da ke tserewa daga yankin Darfur na Sudan saboda ruwan bama-bamai ana tilasta musu ɗaukar makamai da kuma lalata da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umar Sani Abdulmumin da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Ministan tsaron Jamus ya ce ci gaba da kai harin da Rasha ke yi a Ukraine na nufin ba lallai a cimma yarjejeniyar zaman lafiyar da ake son kullawa tsakanin ƙasashen biyu ba. Boris Pistorius da ya yi kalaman ne a tattaunawa da ƙasashe aminan Ukraine a Brussels. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
Ministan tsaron Jamus ya kuma sanar da ƙarin goyon baya na tsaro ga Ukraine, ciki har da na'urorin kare sararin samaniya da kuma manyan tankokin yaƙi. A cewar sa, ya kamata Rasha ta fahimci cewa Ukraine za ta iya ci gaba da wannan yaƙin.
The German parliament has agreed to provide an additional funding package.
Ya ce, Majalisar Jamus ta amince da samar da ƙarin tallafi. Fiye da Euro biliyan 11 za a samar a shekaru masu zuwa har 2029, wato ƙari kan abin da muka riga muka yi alkawari. A wannan shekarar za mu samar da ƙarin na'urorin kare sararin samaniya masu cin zango daban-daban da wasu makamai masu linzami. Za mu ci gaba da samar da motocin yaƙi da makamai ga sojojin ƙasa na Ukraine.
Ammunition to the Ukrainian land forces.
Da take magana da BBC, babbar jami'ar harkokin wajen Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ba ta tunanin Rasha na son a samu zaman lafiya, inda ta ce watakila ma suna ƙoƙarin ta'azzara yaƙin ne.
The attacks on Ukraine and especially on the civilians.
Ta ce harin da Rasha ke kaiwa Ukraine, musamman kan fararen hula a baya-bayan nan, sun fi kowanne muni tun da aka soma yaƙin. Don haka wannan alama ce Rasha na son yaƙin ya ci gaba da ta'azzara. Dole sai duka bangarori biyu na son zaman lafiya kafin a samu. Haka zalika idan ɓangare ɗaya na son yaƙi, to za a ci gaba. Kuma da alamu Rasha na son yaƙin ya ci gaba.
And it's clear that Russia wants war.
Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta ba Ukraine ƙarin dala miliyan 450 domin tallafawa sojojinta, wanda za a kashe wajen sayo sabbin jirage masu matuƙa da kuma gyara motoci masu silke da suka lalace. A jiya Alhamis, Birtaniya da Faransa sun jagoranci wani taro na ƙasashe 30 kan yadda za a samar da tsaro ga Ukraine idan an amince da tsagaita wuta.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. To bar shirin namu kuma ya nufi Najeriya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi wata muhimmiyar ganawa da manyan hafsoshin tsaron ƙasar a Abuja a jiya Alhamis domin fito da wani sabon tsarin yaƙi da mayaƙan Boko Haram waɗanda suka sake kunno kai a wasu sassan jiharsa. Taron dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan da ya koka kan cewa wasu sassan jihar Borno sun kuɓucewa riƙon gwamnati sun koma ƙarƙashin 'yan Boko Haram. Gwamnan da ya yi ganawar ne tare da rakiyar dukkanin 'yan majalisar dattawa uku da ke wakiltar jihar da kuma wasu 'yan majalisar wakilanta. Sanata Muhammad Tahir Monguno ɗan majalisar dattawa ne da ke wakiltar arewacin jihar ta Borno, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Babban dalilin da muka je wajensu shine, alhamdulillah, an samu nasara a da a wajen yaƙin Boko Haram, musamman ma a Borno da kuma arewa masa gabas. Amma yanzu saboda matsalolin da ake samu a arewa masa yamma, yawancin aiki kayan yaki da kuma sojojin, hankalin sojojin Najeriya duk hankalinsu ya koma arewa masa yamma.
To shine su 'yan Boko Haram suka fake da wannan.
An bar arewa masa gabas, musamman ma wajajen Borno. Saboda haka Boko Haram da ISWAP suka samu ƙarfi, suna ta kawo hare-hare, suna ta kawo hare-hare, suna kashe sojojinmu, suna kashe mutane, kuma suna karɓan kayansu na yaƙi. To shi yasa muka samu muka je wajen hafsan hafsoshi da hafsan sojan ruwa da hafsan sojojin ƙasa da hafsan sojojin sama, mu gaya musu cewa ya kamata fa su sake mayar da hankalinsu a Borno, musamman ma arewa misa gabas, saboda kar Boko Haram su sake samun ƙarfi su yi ta'addanci irin na da.
Wace irin amsa kuka samu daga su waɗannan hafsoshin tsaron da kuka gana da su?
Amsar da muka samu, suka ce Lalle lalle su ma abubuwan da yake faruwa kwanan nan ba su ji daɗin shi ba, za su mayar da hankalinsu sosai, musamman ma a Borno da kuma arewa misa gabas. Za su mayar da hankalinsu zuwa wajejen su sake kai sojoji da kuma kayan aiki. Ba za su manta da wajen gaba da duk da haka sun ba da hankali a arewa masa yamma.
Akwai maganar da gwamna ya ta cewa akwai wasu yankuna da ke hannun 'yan Boko Haram yanzu haka ko kuma ba sa hannun gwamnati. Kun tattauna wannan batun da su?
Eh, duk mun tattauna wajajen da su. Yanzu ni ne nake wakiltan Borno ta Arewa a majalisar wakilai. I'm sorry, a majalisar dattawa. Yanzu da nake maka magana akwai local government ɗina ɗaya, Guzamala, wanda yanzu haka babu mutane kuma babu sojoji. In ka je Marte ma, a Marte a headquarters nasu ma babu mutane, ba sojoji. Kuma in ka zo Abadam akwai sojoji amma ba mutanen mu na Najeriya, mutanen duk suna Niger. Shine matsalar da muke da shi.
To kun tattauna batun wataƙila cewa matsalar da aka samu da makwabtan ƙasashe, musamman Nijar da wataƙila Chad, ta janye wadda suka yi daga wannan runduna ta haɗaka ta tafkin Chadi na da kila nasaba da wannan dawar hare-haren Boko Haram?
Eh, wannan ma duk mun tattauna da su, su kuma shi gwamnan mu kwanakin baya da ya je Chadi ya tattauna da shi shugaban kasan Chadi a kai, su kuma suka ce mu wannan magana ma sun yi magana cewa dole ne a samu hanyar diplomasiya tsakanin Nijar da Najeriya da kuma Cameroon a haɗa gwiwa a yaƙi ta'addancin Boko Haram da ISWAP nan.
Sanata Muhammad Tahir Monguno kenan, dan majalisar dattawa da ke wakilta arewacin jihar Borno. To game da batun tsaron ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya batun matsalar tsaro na ci gaba da zama ƙalubale musamman arewacin ƙasar. A baya-bayan nan wasu gwamnoni da suka hada da Caleb Mutfwang na jihar Plateau da Babagana Umara Zulum na jihar Borno sun kuka kan yadda suka ce suna rasa wasu yankunan jihohinsu ga masu ɗauke da makamai.
A 'yan kwanakin nan an ga cewa an samu karin hare-hare musamman ma a sansanonin sojoji da kuma wasu garuruwa haka wanda aka tsugunar da su. To shi babban damuwan da mai girma gwamna ya nuna akan cewa me yake faruwa, shi yasa ya tara dukkanin sarakunan gargajiyan domin a ji ta bakin su, kasancewa su ne suke tare da al'umma, me yake faruwa a yankunan su, su ma jami'an tsaron su tattauna domin a yi wa tufkar hanci. Baya so a bari sai abin ya taɓarɓare ga baki ɗaya.
Shin me ya janyo hakan? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin shawo kan wannan matsalar tsaron a Najeriya? Batutuwan da za mu tattauna a kai kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To da maraicen yau Juma'a ne dai za mu gabatar da wannan shirin, sai ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta NAPTIP ta ƙaddamar da wasu sabbin tsare-tsaren yaƙi da safarar mutane yayin wani taron masu ruwa da tsaki da hukumar ta shirya a Abuja. Ta bayyana cewa a yanzu suna amfani da sabbin dabarun yaƙi da matsalar, ciki kuwa har da manhajojin dijital domin samun bayanai. NAPTIP dai ta sanar da cewa sun kuɓutar da fiye da mutum 7,000 waɗanda aka yi yunkurin fita da su da kuma waɗanda aka yi safarar su daga Najeriya. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Rahotanni sun ambato hukumar ta NAPTIP mai yaƙi da fataucin mutane a Najeriya na cewa ta samar da sabbin tsare-tsaren yaƙi da safarar mutane tare da samar da ƙarin ofisoshin hukumar a sassan ƙasar. Baya ga manhajojin dijital, akwai kuma shirye-shiryen wayar da kai da ƙaddamar da jami'an tsaro masu yaƙi da fataucin mutane sama da 200. Cikin ayyukan cibiyar CISLAC a Najeriya har da yaƙi da safarar mutane, kuma na tuntuɓi shugaban cibiyar Auwal Musa Rafsanjani don jin yadda yake kallon wannan yunƙuri na hukumar ta NAPTIP.
Duk da mun yaba da ƙoƙarin da ita wannan hukumar NAPTIP ta ce za ta yi don ta tabbatar da kan cewa an daƙile waɗanda suke yin farautar bayan Allah Zuwa ƙasashen ƙetare ko kuma a ma cikin gida Najeriya, amma muna so su ga cewa sun ƙara ƙaimi, an daɗa kula da yadda za a biyo da hanyoyin da za a daƙile waɗannan miyagun mutane don a tabbatar da kan cewa duk waɗanda suke wannan harkar ɗiban mutane don a je a yi musu bauta ko kuma don a sadaukar da su ko kuma don a sai da kayayyakin jikinsu ko kuma ma a je a tura su cikin ta'addanci, dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfi da jami'an tsaro a tabbatar da kan cewa an daƙile waɗannan mutane.
Rahotanni na cewa matsalar safarar mutane na ƙaruwa a sassan Najeriya. Kwamarat Hafizu Sanka shine muƙaddashin kodinetan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ofishin jihar Kano. Na tambaye shi ko yaya munin wannan matsala ta safarar mutane?
Abu ne duk yadda ake tunaninsa ya haura haka. A musamman mu a nan jihar Kano ba ma tunanin akwai wata unguwa guda ɗaya wadda za ka iya zuwa ka ce ba a nuna maka irin wannan damuwar ba, irin wanda za a ce sun fita ko kuma an fita da su. Kuma abin da zai baka mamaki, mun tashi mutanenmu daga nan jihar Kano, wasu sun tafi Sudan, wasu suna Chadi, wasu sun je Algeria don gano irin halin da mutanenmu suke shiga idan sun shiga sun yi irin wannan tafiya din. So a taƙaice dai mutane tafiya ma suke ba san inda za su je ba, kuma in sun je din ma ba san me za su yi ba.
Na tambayi Comrade Hafiz ko waɗanne irin bayanai suka samu daga jami'an da suka tura ƙasashen waje?
Eh, gaskiya sun bayyana mana bayanai waɗanda suke marasa daɗi da yadda mutanenmu suke samun kansa irin wannan tafiya din. Wasu ma a hanya ake yadda su. Kai wallahi har mutuwa suke yi a hanya din. Amma kuma hakan sai ga baya hana su mutane su ƙara yin irin wannan tafiya din. Domin ko a Sudan akwai wani sansani namu, abin zai baka mamaki yadda ake cin mutunci da cin zarafin mutanenmu idan sun je irin waɗannan gurin. Ko da muka je din lokacin da jami'anmu muka ƙarasa gurin nan, mun samu da yawa wasu waɗanda mata ne ma an musu fyaɗe, wadda har ta kai da rigima da mu da 'yan ƙasa wanda suke ce musu 'yan ƙasa a nan ƙasar Chadi. Kuma sannan mutanenmu ane musu roman baka ne, a ce musu za a ba su aiki ko za su samu kuɗi, ana samun kuɗi.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma masu yaƙi da fataucin bil'adama suna jaddada cewa akwai buƙatar hukumar ta NAPTIP ta ƙara ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa da jami'an tsaro da 'yan ƙungiyoyi da hukumomin kula da shige da fice. Kana uwa uba gwamnati ta samar da kyakkyawan yanayin da zai sa mutane su daina ficewa daga ƙasarsu da kuma tabbatar da ana hukunta masu safarar mutane don ya zama izina ga masu niyyar aikata laifin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Kanon Najeriya yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da yunƙurin yi wa yara fyaɗe a yammacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wato ƙaruwar yi wa yara fyaɗe. UNICEF ya ce yara ƙanana su ne kashi 3 cikin ƙorafin fyaɗe 10,000 da aka ba da rahoto da kuma sauran nau'o'in cin zarafi a watanni biyun farko na wannan shekarar. Ga fasarar rahoton Will Ross.
Asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce adadin yaran da aka ci zarafinsu ta hanyar fyaɗe a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo bai taɓa yawa kamar na wannan lokaci ba. Asusun na UNICEF ya ce matsala ce da ta shafi waɗanda suka tsira, ciki har da yara ƙanana masu shekara 1. A cewar UNICEF, a lokacin da faɗa ya yi muni sosai a farkon shekarar da muke ciki, ana yi wa yaro guda fyaɗe a duk rabin sa'a. Ya ce mayaka masu ɗauke da makamai na amfani da fyaɗen a matsayin wani makamin yaƙi, kuma wata dabara ce ta tozarta mutane da gangan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun bayar da rahoton aikata laifukan fyaɗe da suka ɗora alhaki a kan mayaƙan ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda. Majalisar Ɗinkin Duniya na so a ɗauki mataki cikin gaggawa don daƙile hare-haren tare da samun ƙarin taimako ga waɗanda aka yi wa fyaɗen.
A gaida Raliya Zubairu. To rikicin siyasa na ƙara ƙamari a Sudan ta Kudu bayan tsare mataimakin shugaban ƙasar na farko wato Riek Machar. Lamarin da yana ƙara janyo Rarrabuwar kawuna a cikin jam'iyyarsa tare da yin barazana ga zaman lafiya. Ana ci gaba da amfani da hanyoyi na diflomasiya domin ɗinke wannan baraka, yayin da 'yan ƙasar ke bayyana fargabar yiwuwar komawa yaƙin basasa a lokacin wata zantawa da suka yi da wakilar BBC a Kisa Wandera a Juba kan fargabar komawar su yaƙin basasar.
Jama'a da dama ne suka taru a cikin wannan masallaci suna masu sujada da addu'o'i. Lasifikar tana amon sautin muryar limamin masallacin da ta karaɗe titunan yankin. Yana jagorantar jama'a a cikin addu'ar neman zaman lafiya.
رأينا دائما بنقول ناس.
A koda yaushe ra'ayinmu shine mutanen Sudan ta Kudu.